Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
An kashe akalla mutane 18 yayin da wasu 30 suka jikata bayan wasu jerin hare-hare da ake zargin wasu mata 'yan kunar bakin wake ne suka kai a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya a jiya Asabar, in ji shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta yankin. A yau Lahadi sojojin Isra'ila sun kara dannawa a unguwar Shijaya da ke arewacin Gaza, kana suka ƙara kutsawa a yammaci da tsakiyar birnin Rafa da ke kudu, inda suka kashe akalla Falasɗinawa shida kana suka lalata gidaje, a cewar mazauna wuraren.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar kimanin mutane bakwai ne suka rasa rayukansu, sannan kuma da dama sun jikkata a tashin wani bam a garin Gwoza da ke jihar Borno. Muna kuma tafe da shirin Dandalin 'Yan Jarida tare da Hamza Adam daga Ghana. Baya ga haka kuma muna tafe da kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke aiko mana ta imel. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniyar. An kashe akalla mutane 18 yayin da wasu 30 suka jikata bayan wasu jerin hare-hare da ake zargin wasu mata 'yan kunar bakin wake ne suka kai a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya a jiya Asabar, in ji shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta yankin. Borno dai na cikin shekaru 15 na hare-haren masu ikirarin kishin Islama, wanda ya sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da raba wasu miliyoyi da muhallansu. Duk da cewa sojojin Najeriya sun rage ƙarfin mayaƙan, amma har yanzu suna kai munanan hare-hare akan fararen hula da kuma wuraren tsaro. Barkindo Sa'idu shine babban daraktan hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Borno. Ya ce wasu da ake zargi 'yan kunar bakin wake ne suka kai hari daban-daban a wajen bikin aure da jana'iza da kuma asibiti, inda suka kashe mutane tare da jikata wasu da dama a garin Gwoza. Saidu ya ce an tabbatar da mutuwar mutane 18, adadin da ya hada da ƙananan yara da manya da kuma mata masu juna biyu. Sai dai babu wata ƙungiya ko mutum da ya ɗauki alhakin kai wannan harin. A yau Lahadi sojojin Isra'ila sun ƙara dannawa a unguwar Shijaya da ke arewacin Gaza, kana suka ƙara kutsawa a yammaci da tsakiyar birnin Rafa da ke kudu, inda suka kashe akalla Falasɗinawa shida kana suka lalata gidaje, a cewar mazauna wuraren. Tankokin yaƙin Isra'ila da suka koma cikin Shajaya kwanaki 4 da suka wuce sun yi barin wuta akan gidaje da dama, lamarin da ya sa iyalai suka makale suka gaza ficewa, a cewar mazauna yankunan. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce ayyukan da sojojinta ke gudanarwa a Shijaya a cikin 'yan kwanaki sun kashe 'yan bindigan Falasɗinawa da dama, sun gano kuma tarin makamai, sannan suka lalata gine-ginen soja. A jiya Asabar ma'aikatar ta sanar da mutuwar sojojin Isra'ila biyu a arewacin Gaza. Bangaren mayaƙan Hamas da ƙawayenta mayaƙan jihadin Musulunci sun ce an gwabza ƙazamin fada a Sajaya da Rafa. Suna cewa mayakansu sun harba rokokin lalata tankoki, kana suka harba bama-bamai akan sojojin Isra'ila da ke aiki a wurin. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masu kada kuri'a a faɗin ƙasar Faransa sun ɗunguma rumfunan zaɓe yau Lahadi a zaɓen zagaye na farko na majalisar dokoki da ake kallo na musamman da ka iya mika gwamnati a hannun masu kishin ƙasa masu ra'ayin mazan jiya a karon farko tun zamanin Turawan Nazi. Sakamakon zaɓen zagaye na biyu da za a kammala a ranar 7 ga watan Yuli ka iya yin tasiri ga kasuwar hada-hadar kuɗi a Turai da taimakon da ƙasashen yamma ke yi wa Ukraine da kuma yadda za a kula da makaman nukuliyan Faransa da harkokin soja a duniya. Galibin masu kada ƙuri'a sun nuna damuwa akan tsadar rayuwa da matsalolin tattalin arziki da kuma rashin gamsuwa da salon mulkin shugaba Emmanuel Macron, wanda suka ce akwai girman kai, kana bai san hali da talakawa ke ciki ba. Jam'iyyar Marine Le Pen mai kin jinin harkokin 'yanci rani ta yi amfani da wannan batu ta kuma ƙara iza damuwar, musamman a shafukan yanar gizo kamar TikTok, kana ta mamaye dukkan ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a kafin zaɓe. Wata sabuwar haɗaka a ɓangaren masu sassaucin ra'ayi ta New Popular Front tana ƙara ƙalubalantar Macron mai aƙidar kasuwanci da haɗakarsa ta masu matsakaicin ra'ayi ta Together.
An jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Amma kafin nan, bari mu shiga babin rahotannin namu. A jihar Borno a Najeriya, wasu mata da ake zargin 'yan kunar bakin wake ne su biyu sun tada bama-bamai guda biyu a garin Gwoza da ke jihar a wajen taron biki, inda kimanin mutane bakwai suka rasa rayukansu, sannan wasu da dama suka jikkata a tashin bom ɗin. Wakilin Muryar Amurka Ibrahim Mustapha ya aiko mana da wannan rahoton.
Kimanin mutane bakwai ne suka rasa ransu, ciki har da 'yar kunar bakin wake, yayin da 15 suka samu raunuka a tashin bom a karamar hukumar Gwoza da ke jihar Borno. 'Yar kunar bakin waken da ke goye da jaririya wacce shekarunta ba za su wuce 20 ba ta kusa taron ɗaurin aure inda ta tada bom ɗin wadda ya sanadin kashe mutane biyar, da ita da ta tada bom ɗin da jaririyar su bakwai, inda 15 suka samu raunuka aka kai su asibiti don duba lafiyansu. Bayan faruwan hakan, bom na biyu ya sake fashewa a wajen taron jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu, sai dai a wajen mutum ɗaya ne ya rasa ransa, 18 suka samu raunuka, a yayin da wacce take riƙe da bom ɗin ta zo da gudu da niyyar kusawa cikin taron masu jana'izar inda bom ɗin ya tashi da ita. Wata uwa da tashin bom ɗin ya shafi yaronta ta bayyana irin yadda yaron nata yake ciki a asibiti.
Sunana Aisha Usman. Kan yanayin da ya ga suna yaro na ko magana ma baya yi. Yanzu haka jiki gaba ɗaya mutum sun mutu da yawa. Yanzu da muna fama muna cikin bakin ciki, amma Ubangijin Allah ya yi mana. Allah ya kawo musu sauƙi.
Ni kan ina cikin bakin ciki don yaro na kuma magana baya yi. Ina cikin bakin ciki tun jiya yaro da baya magana.
Wasu mutane sun bayyana irin yadda wannan lamari ya jefa mutane cikin halin damuwa bayan faruwan lamarin.
Duka abubuwan ya faru da su gaskiya ba abu ne na daɗi ba, gaskiya sai da haƙuri. Amma muna nan dai muna iya ƙoƙarin mu, muna ga mu cewa an samu saukin abubuwan gaba ɗaya. So duka ga muna nan hospital muna bin duk wanda abubuwan ya faru da su gaba ɗaya. So muna bi kansu da al'umman Gwoza, kuma muna neman ɗauki a gurin manya-manyan mu na Gwoza da kuma shi Professor Babagana Umaru Zulum, gwamnan mu kenan. Muna neman ɗauki gaskiya, muna neman ɗauki sosai har ga Allah akan yanayin abubuwan da yake faruwa. So muna neman taimakon su jama'a, shine abin da muke nema.
A gaskiya mun dan saki jaki, alhamdulillah, ganin cewa kwana biyu irin wannan hayaniyan ba mu ji shi ba, to ƙara faruwan shi ya sa mun tsorata, wanda kuma muna addu'a Allah ya kare mu, kuma muna so jami'an tsaro da kuma duk wayanda suke da hannu akan tada himma wajen ganin cewa wannan abun bai ƙara faruwa ba, kuma muna roƙon Allah ya kare mu gaba ɗaya.
Abin da ya ba daɗi gaskiya, sai dai Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya kuma ya kare na gaba, dan gaskiya ya tayar da hankalin mutane sosai.
Ba mu ji daɗi ba, mun yi jimami na tashin bom a karamar hukumar Gwoza. Muna kira ga mahukunta, hukumomi sake dantse wajen sake tabbatar da tsaro a jihar Borno, domin in ba zaman lafiya babu abin da yake tafiya.
Yanzu haka dai rahotanni mabambanta na cin karo da juna, idda wasu rahotanni suke tabbatar da tashin bama-bamai har guda huɗu a garin na Gwoza. Sai dai azantawa na da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, ASP Naso Nahun Kenin, ya tabbatar min ta wayar talho yadda lamarin ya faru.
Abin da ya faru shine jiya da na faru kenan, jiya an tashi daga bikin aure ana dawowa, akwai mararraban T junction a garin Gwoza, tasha ne. So a kan T junction din na wata mata da yaro a baya, sai tana tare da na'urar fashewa, sai abun ta amsa ya kashe ita da yarta da kuma mutane biyar, duka duka bakwai kenan. So bayan haka aka samu mutane 15 wanda suka ji ciwo. So bayan haka an je ana addu'an jana'iza na wanda suka rasu, sai nan kuma wani na'urorin fashewa kuma ta sake ta amsa, don wata ne ta ɗauka tana guduwa ne za ta shiga tsakanin jama'a kamar aka wace. Amma unfortunately abin ya kashe mutum guda ɗaya, da kuma akwai mutane 18 wanda suka ji ciwo.
Yanzu haka dai ana ci gaba da gudanar da bincike da ma duba wasu wurare da inganta tsaro don kare faruwan hakan a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Mustapha, Muryan Amurka, daga Maiduguri.
To madalla, a gaida Ibrahim Mustapha. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma a iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
Mutane biyu sun mutu, sa'an nan mutum na uku ya ɓace bayan ruwan sama kamar da bakin kwarya da ya janyo zabtarewar ƙasa a kudu maso gabashin ƙasar Switzerland, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana a yau Lahadi.
Guguwa mai ƙarfin gaske ta afkawa ƙasar mai yawan tsaunuka da ruwan sama a ƙarshen makon nan, inda aka kwashe ɗaruruwan mutane a yammacin ƙasar bayan da kogin Roni da magudanan ruwa suka karye. Jami'an ceto sun gano gawarwakin mutane biyu da suka mutu sakamakon zabtarewan ƙasa a yankin Fontona, in ji 'yan sandan yankin Ticino na masu amfani da harshen Italiya a cikin wata sanarwa. A cewar wata jaridar yankin ta La Region, waɗanda suka mutu mata biyu ne da suke hutu a yankin. A ƙarshe, an yi hasashen mahaukaciyar guguwar Beryl za ta yi ƙarfi zuwa matakin guguwa na huɗu yayin da ta nufi kudu maso gabashin Caribbean, inda aka fara rufe harkoki a yau Lahadi, a daidai lokacin da jami'an gwamnati suka yi kira ga jama'a da su nemi mafaka. An ba da faɗakarwar mahaukaciyar guguwa a Barbados da St. Lucia da kuma St. Vincent da tsibiran Grenadines. Beryl ta kai ƙarfin mataki na uku da safe yau Lahadi, ta zama babbar guguwa ta farko a gabar da tsibiran Lesser Antilles da aka yi a watan Yuni, a cewar Philip Klotzbach, mai binciken guguwa na Jami'ar Colorado. Beryl yanzu ita ce guguwa ta mataki na uku da aka taɓa samu a tekun Atlantika a watan Yuni, bayan guguwar Audrey a shekarar 1957 da ta Alma a shekarar 1966, a cewar masanin guguwa Michael Lowry.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kada dai a manta, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai a biyo mu zuwa shirinmu na gaba, Dandalin 'yan Jarida.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan dandalin mai tarin albarka ta Dandalin 'Yan Jarida da sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar muku a kowace ranar Lahadi. Yau cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala shirin ya sake maido da mu a nan ƙasar Ghana, kuma za mu tattauna da wasu ƙawayen aiki na da su kasance 'yan jarida, kuma za mu tattauna ne kan wasu abubuwa da suka fi ɗaukan hankulan jama'a a cikin wata ɗaya da ya gabata. Sunana Hamza, ina matukan farin cikin kasancewa da ku a halin yanzu. Sai dai yau za mu tattauna kan wasu muhimman batutuwa ne da suka shafi zaɓen da za a kaddamar a wannan shekarar ta 2024, wa hasatan batun ƙananan makamai da aka ce suna hannun daidaikun jama'a, kuma hakan na barazana ga zaɓen da za a kaddamar a wannan shekara ta 2024. Mun tattauna akan wannan batu. Haka zalika, a baya-bayan nan dan takarar shugaban kasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP mai mulki a yau, Dr. Mahamudu Bawumia, ya gabatar da sunar ministan makamashi a ƙasar Ghana, Dr. Matthew Opoku Prempeh, a matsayin wadda zai taimaka masa yayin da ake tunkarar zaɓe na fitar da shugaban ƙasa tare da wakilai na majalisar dokokin ƙasar Ghana. Ma jama'a masu sauraro, ku dakace mu, da mun sake dawowa mun tattauna da Abdallah Shamunu Bako na sashen Hausa na RFI, haka zalika Malam Aminu Mai Gaskiya na gidan talabishin din Baina TV da ke Accra, babban birnin Ghana. Ku dakace mu.
Su kuki rukuki jomaraɗa ba su taɗe ɗan jarida. A kaɗa a raya suna a nan babu bambaya jarida.
Masu sauraro, barkanmu da sake dawowa daga hutun takaitaccen rabin lokaci. Kamar yadda na sanar da ku da farko, fadawa na sun yi shiri, kuma za mu tattauna akan batutuwa da suka shafi wato wannan ƙasa gabaki da. Fadawa na matukan farin ciki da samun hali yanzu.
Barka da wannan lokaci ya janza.
To, barka, barka.
Masha Allah. A baya-bayan nan hukuma da ke kula da ƙananan makamai a nan ƙasar Ghana ta Small Arms Commission ta nuna fargabarta matuka bisa yawan makamai da ke hannun daidaikun jama'a wadda ba a yi rajistar su ba, inda ta bayyana cewa adadin waɗannan makaman sun kai miliyan 1.1, kuma yana barazana ga tsaro Na ƙasar Ghana da ma zaɓen ƙasar. Na daga cikin ma jawabai da suka gabatar wa hasatan ɗaya daga cikin jami'ai da ke kulawa da harkan tsare-tsare na wannan hukuma, Mr. JP Asante, wai akwai muhimmanci sosai da masu ruwa da tsaki su kuma su ba da nasu gudunmuwa, ganin yadda zaɓen wannan shekarar 2024 ke cike da cece kuce. Abdullah Shamunu.